Rahmatullah, yan uwa, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. Barka da zuwa Usman Fasaha TV, sunana Usman Abubakar. Farko abinda za mu yi a bidiyon nan na yau, zan nuna muku hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko shine a taƙaice yadda za ka iya canja password na Facebook account ɗinka, ko idan ka manta shi da za ka kada da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine zan nuna muku yadda mutum zai ƙara wa Facebook account ɗinsa tsaro, wanda ba wanda ya isa a duniyar nan ya iya ƙwace ma Facebook account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga cikin Facebook kai tsaye. Ga haka mun shigo Facebook. Muna shigowa Facebook, za mu zo nan gurin da yake da ɗige-ɗige guda layi guda uku, kuna gani. Muna shigowa gurin, kawai kai tsaye za mu zo gurin da aka sa setting and privacy. Kun gan shi nan, setting and privacy. Wannan gurin za mu danna nan gurin, za mu zo mu danna nan gurin. Muna dannawa za ku ga ya fito mana da wasu zaɓuka. So kun ga ya fito mana da zaɓuka. Za mu zo gurin da aka sa setting again, nan gurin kenan. Kun ga gurin? So sai mu danna shi. Muna dannawa za mu yo ƙasa, ga wani guri nan an sa mi wannan section ɗin gabaki ɗaya tun daga sama, kun ga an sa security. So idan muka zo kan security, za mu zo nan gurin inda aka sa security and login. So nan za mu shiga. Sai muna shiga security and login. Farko idan Facebook password ɗinka za ka canja, kana gani ma daga nan ƙasa ga wani guri nan an sa login. Kun gani? Kun ga login. To nan kuma kun ga nan gurin ga wani alamar ɗan mukulli nan a nan. Sannan nan kuma gashi an sa password change, ma'ana change password, ma'ana da inda za ka shiga ka canza password. Kana danna nan gurin, kun gani, kawai za ka danna nan gurin. Misali nan gurin za ka sa, ko kuma bari muku nan guri na farko ɗin nan, za ka sa asalin password ɗinka, ma'ana password ɗin da kake amfani da shi yanzu. Guri na biyu za ka sa sabon password. Guri na uku za ka kuma sa sabon password ne. Kana gamawa sai ka danna gurin da aka sa update ɗin nan. Ka gani abin da nake nufi kenan. Idan kuma already ka riga an buɗe ma Facebook account ɗinka ne, ko wani ne ya buɗe ma, so amma ka manta password ɗinsa, so kawai za ka zo ka danna nan gurin, ga guri na an sa forget password. Kana dannawa za ku ga abin da zai faru. Kana dannawa kun gani ya tafi login. Zai ce ma idan da lambar waya a nan gurin, in lambar waya kai amfani da ita ko email address, za ku ga ya turo. Za ka buɗe lambar wayarka da kai rijistar Facebook da ita ko email address ɗinka, za ka ga asali an turo ma da password ɗin. Ma'ana za ka ga an turo ma da asalin password ɗin da za ka, ma'ana lambobi da za ka gani kamar wanda ake turo a WhatsApp, ana turo ma da su. Kana shigarwa, Facebook zai baka dama ka sake sa sababbin password. Wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma, yan uwa, yana da kyau kusan wannan abun. Nan gurin idan muka dawo nan gurin where you login ɗin nan, yana da kyau dan uwa ka sani. Idan abin da ake nufi where you login, abin da ake nufi da wace waya kake amfani wajen yin Facebook, ko kwamfuta ce ko waya. So yana da kyau ka shiga cikin nan gurin, ka danna nan gurin, nan gurin da aka sa see all ɗin nan, gashi nan. Kun gani, see all, gashi nan. Kana dannawa sai ka shiga ciki, ka danna. Kana danna za ga duk kalar wayar da kake amfani da ita. Idan ya kasance kana amfani da waya guda biyu ko uku, idan dai har a nan list ɗin nan ga baki ɗaya baka ga asalin wayoyin da kake amfani da su ba ne, kaga wata waya daban ko kwamfuta daban, to hakan yana nufin wani yana bibiyar ka a Facebook baka sani ba. Ma'ana yana sanin duk abin da kake baka sani ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine yana da kyau mutum duk wanda yake Facebook ya shigo nan gurin inda aka sa two step ɗin nan verification. Kana shiga ciki, abu ne mai sauƙi. Kawai kana shiga nan gurin, ka zo nan gurin, ka danna nan gurin. Kana danna nan gurin, ka danna continue. Kana danna continue, zai baka dama ka shigar da lambar wayarka, ka sa lambar wayarka kaza kaza kaza. Kana sawa Za ka danna OK, ka danna confirm. Idan ka sa lambar ka, kana danna confirm, Facebook zai turo ma da lambobin sirri guda shida. Kana shigarwa shikenan, zai kasance duk sanda za ka yi login ɗin Facebook ɗinka, dolen dole sai ka yi amfani da wayar ka. Misali, abin da nake login, kamar yanzu kana amfani da wannan wayar, sai ya kasance ka zo ka canja waya, ko kuma wani ne yake ƙoƙarin ya sace ma a Facebook account ɗinka ya sa a wayarsa, to ba zai iya yi ba. Dole su in yana da asalin SIM card, lambar layin wayarka, wanda da shi za a turo da lambar tsaro. Ko da ya iya samun password ɗinka da komai ya saka, so Facebook ɗinka ba zai buɗe a gurinsa ba har sai yana da lambar wayarka. Sai kuma abu na gaba wanda yana da kyau mutum ya sani shine, bayan duk kayi abin nan, yana da kyau ka zo daga saman nan inda aka sa recommend ɗin nan, ga wani an sa check your important security setting. Kana shiga nan gurin, kun gani a nan ma za ka gane cewa idan password ɗinka mai kyau ne, idan ba shi da tsaro sosai, to za ka gani a nan. Idan ka ga an ma tick ɗin nan na blue, to ana nufin normal normal ne. Idan kuma ka ga an ma abin nan alamar kamar E ɗin nan, nan ana nufin baka kunna ba. Ma'ana nan ana nufin ka je ka kunna two factor authentication. Abu na farko na ƙarshe nan gurin two factor authentication ake nufi. Wannan kuma abu na farko na nan wanda aka sa turn on login alert, wannan aka sa your password, nan kuma aka sa two factor authentication. Ma'ana abu na farko, lamba na farko, ana nufin ka shiga gurin, zaka ga an nuna ma za a turo ma da alert, ma'ana ƙara alert, wani saƙo na cewar wani ya buɗe Facebook ɗinka, ko da tare da saninka ko ba tare da saninka ba. Idan ka sani, kaga sai ka bashi. Idan kuma baka sani ba, sai ka gaggawa ka shiga ka canja password ɗinka, ka canja Facebook security ka gabaki ɗaya, ka da abinka. Shine abu na farko. Abu na biyu kuma, Facebook zai faɗa ma, zai duba ga password ɗin da ka kirkira kasa mai kyau ne, mai tsaro ne sosai, ko yana da matsala. Idan yana da matsala, zaka ga ya ma alamar irin jan abu kamar yadda ya a na farkon nan a nan gurin, kamar yadda ya a nan gurin. So abu na uku kuma yana nufin ka kunna two factor authentication, wanda na ce ka sa lamba waya ka duk sanda za a buɗe Facebook ɗinka za a turo ma da alert. So nan da ka shiga nan gurin na farko, kamar yadda kuke gani, kana shiga za ka gani za su baka zaɓuka. Za su ce na farko ɗin nan wannan ka kunna, idan Facebook ɗinka wani ya ƙoƙarin shiga za ka gani ta notification cewar wani ya buɗe Facebook ɗinka, ko ta Facebook Messenger ta nan kenan. Ko kuma na ƙarshe shine idan lambar waya ce ko email ne ka buɗe Facebook ɗinka da shi, to ta shi ma za su nuna ma, za su faɗa ma. To yadda za ka yi shine za ka zo nan guraren, kun ga duk a kashe suke, sai kawai ka kunna su. Kana kunna, kun ga na ɗaya, na biyu ma sai ka kunna, na uku ma sai ka kunna shi. Kana kunna na uku shikenan. To duk sanda wani ya ƙoƙarin shigan ma Facebook, za ku ga sun sanar da ku. Kuma a nan za ku ga ma da kai haka, kun ga an nuna ma OK, ka kunna, nan ma yayi, ba matsala. So shine wannan shine ƙarshen bidiyon. Hope bidiyon ta burge ku. So ina so in sani a gurin comment, kuma ina so in san wani bidiyo kuke so ku sani a bidiyo na gaba. Sai mun haɗu a bidiyo na gaban. Na gode.